Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Masarautar Jordan na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Sai waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, Sadiya Adam, Batul Adam, Hadiza Adam suka sadaukar da shi ga mahaifinsu. Allah ya ji ƙansa ya masa gafara. A baya mun tsaya ne a inda wannan abin da Ashraf yake ba don kanshi yake ba sai don dukkansu. Amma sun gaza fahimtar haka, musamman Fahad. Amma yau da ya ji yadda ƙarar harbi ya sa shi jin ba daɗi, ya ba da goyon baya a kan aikin da Ashraf yake aiwatarwa. Ya kuma ji a ranshi tsayuwa ka'in da na'in sai ya ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Wani sabon tashin hankali shi ne watsa hoton Ashraf da laifin kisan Abu Zarrin, wanda ya kuma ɗaga hankalin mutane kenan, inda Bilal ya yi rubutu kamar haka: dama ba kun ce ban iya ba, to ga shi nan daga zuwan shi ya fara kashe manyan masu faɗa a ji na masarautar, wanda shi yake ba shi goyon baya to ya kashe shi, ni ma kuma yana neman tawa rayuwar. Duk wanda yayan shi ya sanar zai samu babban kyauta. A cikin ƙanƙanin lokaci a shiga neman Ashraf ciki da wajen ƙasar. Dole Ashraf ya cire layin shi domin sun fara bin diddigin shi. Shi ma kuma ta yiwu yana da hujjar shi na ajiye layin a gabaki ɗaya, tunda kamar abin akwai makirci. Oho dai. Nigeria. Ina cikin barci na ji ƙarar wayata. Lalubar wayar na yi sannan na manna a kunnena na fara magana, waye? Iska ya hura min. Lumshe idanuna na yi sannan na ware su a kan Abla na ce, Ash, ni fa zan zo. A'a, kar ki zo. Yanzun ma na kira ki ne don ki taya ni da addu'a. Sannan ni ma ina nan zuwa, don Allah kar ki ce za ki zo. Kashe kiran na yi don muryar shi kawai ta tabbatar min da yana cikin damuwa. Don haka ko da ya kuma kira ban ɗaga ba, na ci gaba da barcina. Don wallahi ina ɗagowa faɗa za mu yi sosai. Zan ce zan zo shi kuma zai hana ni bayan kuma yana cikin damuwa. Don haka washegari ban damu da na gaya wa Ummi ƙudurina ba. Fasfot ɗina na ɗauka tare da fidda jakata. Ummi tana fat ɗin Abba, na silale na bar gidan daga ni sai goyon bayana. Na bar Ani da Ami na fita daga gidan. Sai da na hau babban hanya sannan na samu motar da za ta kai ni airport. Duba kuɗin cikin jakata na yi na ga za su ishe ni har zuwa can. Murmushi na yi a raina na ce zan zo na ga halin da kake ciki ai. Jordan. Yau ma ya fito gurin mahaifiyar shi ya hango ta, juyawa ya ga babu kowa a sashin. Cikin sauri ya cin mata tare da riƙo hannunta suka wuce sashinsa. Suna shiga ya saka hannun shi ya rungume ta tare da lumshe idanun shi. Can ƙasar maƙoshinsa ya ce, Anjum. A hanzarce ta kalle shi saboda girman sunan da ya kira ta da shi. Duk da ba wani gama garin suna ba ne, amma lokacin da ya kira ta da taurariyata, lallai Bilal ya faɗa tarko. Duk rashin yarda da kowa bai hana so ya mishi mugun kamu ba. Kuma za ta iya cewa ba so ba ne, sha'awa ce ta juya masa da tunani wata duniya na daban. Bayan daular khalifanci da suka ja ragamar shugabancin Musulunci na dogon lokaci kafin daular Abbasiyya wanda suka kai da'awa har Spain, lokacin babu wata daula mai ƙarfi a zamanin domin fitowar Abbasiyya daga dangin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama. Babu wata al'umma da ta ci su yaƙi ta yi nasara. Don haka sai Yahudawa da Nasarawa suka dinga jin haushinsu. Ganin haka sai suka shigo da mata cikin daular Musulunci, musamman masarautun daulolin, inda aka shiga baɗala sosai har ta kai ana shagala a manta da addini, ana aikata masha'a. Da haka kafirai suka samu damar karya ƙarfin daulolin, sai ya zamana in dai mace na da kyau, to da ita ake ƙarya kafin duk wani wanda ya tsaya a kan gaskiya. Za ku iya sauraron kundin tarihi fassarar Malam Aminu Daurawa Kano. Da haka akan yi amfani da mace don karya ƙarfin wani. Ga misali a kan Bilal. Cikin ruwan sanyi an yi amfani da kyan Sandiya. Janye jikinta ta yi daga nashi za ta fita, ya dawo da ita ciki ya zaunar da ita. Sannan ya rufe ƙofar fat ɗin. Ya shiga cikin ɗakin shi sai ga shi ɗauke da kwalbar wine. Zuwa ya yi gabanta ya ajiye sannan ya koma ya ɗauko mata wani kwalba ya ajiye mata. Tsabar bai yarda da kowa ba, shi ko masu aiki ya ƙi yarda a kawo mishi. Glass cup ya ajiye a kusa da ita. Da sauri ta miƙe tana raba idanunta.
Zauna mana Anjum. Samun kanta ta yi da zama. Ya ja kwaf ya zuba mata juice ɗin grape sannan ya miƙa mata. Ta sani ba giya ba ne, amma saboda ta nuna masa ita ba ta son komai a kan kwalbar ba. Amma don ta nuna masa ita ba ta san komai a kan kwalbar ba ta ce, ranka shi daɗe, ba na shan giya kuma. Miƙa mata ya yi sannan ya ce, ba giya ba ne, tacaccen ruwan inibi ne. Amsa ta yi cikin tsoro ta sha ta ji babu komai. Kaɗan ta ƙara sannan ta ajiye tare da miƙewa. Haba Anjum, ki zauna mana ki min hira. Za ta yi magana wayar shi ta yi ƙara, ya tashi da sauri ya bar gurinta. Tana ganin ya shige ɗaki cikin wani irin zafin nama. Ta cilla wata ƙwaya a cikin kwalbar sannan ta koma ta zauna tare da kallon ƙofar har ya fito. Zama ya yi kusa da ita ya ci gaba da kwankwaɗar barasar shi yana mata hira. Har ya shanye tas sannan ya koma gefe ya kwanta a kan cinyarta yana cewa, a duniya ban yarda da kowa ba sai ummata, sai ke kuma yau zan nuna miki yadda nake son ki. A hankali ya ta mata tamɓele har ya kai hannun shi cikin rigarta. Ta yi maza ta bige hannun shi. Da sauri ya buɗe idanun shi cike da mamaki. Shi ne yau mace ta buge wa hannu? Ganin irin kallon da yake mata ya sa ta fashewa da kuka tana cewa, ka yi haƙuri, ban san za ka ji haushi ba, ba zan kuma ba. Komawa ya yi cikin shirme ya ce, kar ki damu, ni ba haushi na ji ba. Na yi mamaki ne. Ai komai kika min ba zan ji haushi ba saboda ina ƙaunar ki har cikin zuciyata. Kuma zan mallaka miki komai idan kika amince da soyayyata. Fari ta yi wa shashashan, tuni ya susuce, dama kuma giya na ɗawainiya da shi. Tuni ya gigice ya shiga sumbatar fuskarta, da ƙyar ta samu ya ɓingire sai bacci. Nan da nan ta zaro waya ta shiga aikin da ya kawo ta. Har yanzu USA, Canada, France, United Kingdom suna aiki da mace domin kamo mai laifi ko kuma kashe wani fitacce. Ƙaramin misali, Yasser Arafat shi ne shugaban Falasɗinu, wanda Yahudawa suka ba da guba aka kashe shi a wani hotel ta hanyar mace. Na manta labarin but an tabbatar matarsa Bayahudiya ita ce ta ciyar da shi gubar. Don haka kar ku yi mamaki da abin da Ashraf ya sa Sandiya ta mishi. Yana gamawa ta tura wa Ashraf saƙon bidiyo. Tana tura mishi ta goge na kan wayarta. Ya rufe gidan yana zaune har ya tashi, kallon shi ta cikin murmushi ta ce, har ka tashi? Shi ma maida mata martanin murmushin ya sannan ya ce, na bar ki kina ta gadi na. Ai ka fi ƙarfin komai a gurina, ko da kuwa rayuwata ka nema zan baka, amma ina son komawa gida. Riƙo hannunta ya yi sannan ya ce, kina abu kamar wadda kike tare da dodo. Saki jikinki, babu abin da zan miki. Gyaɗa mishi kai ta yi sannan ya miƙe yana tangaɗi ya wuce ɗakin shi. Mun fara biyawa ta Ethiopia ne a babban birnin su Addis Ababa. Sannan muka kuma ɗaukar hanya sai Jordan. Muna isa da ƙarfe 1 na rana, sai jarraba layin shi nake ban samu ba. Wasu mutane na ga suna ta kallo na. Wani ya ɗauki wayar shi ya duba sannan ya ƙare min kallo. Can ina cikin jarraba layin shi sai ga wasu mutane sun zo. Kallo ɗaya na musu zuciyata ta kusan bugawa. Kin zo gurin Sultan Ashraf ne? I, shi ya aiko ku? Gyaɗa min kai suka yi sannan ɗaya ya ɗauki jakata ɗaya ya amshi Abla. Jikin shi ne yake ji wani iri kamar wanda yake tare da ita. Kallon Ganiyu ya cikin nutsuwa sannan ya ce, jikina na bani Safina ta shigo Jordan kuma. Bai kai ƙarshen maganar ba wayar Ganiyu ta yi ƙara, ɗauka ya yi aka ce mishi, ka ba shi. Miƙa wa Ashraf wayar ya yi sannan aka ce, ka miƙa kanka ko kuma matar da 'yar mai suna Abla a samu gawarsu. Ƙirjin shi ne ya yi masa nauyi kamar wanda aka ɗaura wa dutse a kai, idanun shi suka yi wani irin ja. A hankali ƙwalla suka shiga tsatstsafowa daga cikin idanun shi. Baƙin ciki da takaici ya sa shi sakin murmushin dole ya ce,
I to, ta gaya maka gaskiya, ni na jima da rabuwa da ita. Sannan ba ni da wata alaƙa da ita. To bayan haka duk abin da kuka dama ku mata. Yana gama faɗa ya datse kiran tare da kashe wayar baki ɗaya. Ya kalli su Ganiyu. Fahad, ka kira Sandiya ka ba ta fasfot ɗinta yau ta bar Jordan. Ta gama aikinta. Amma ta san yadda za ta fito mana da katin gayyata. Don yau insha Allahu zan fara aikina. Ganin yadda bai damu da halin da Safina ke ciki ba ne ya sa Ganiyu yi mishi magana ya ce, Sultan, ka manta jaririyar? Har ya isa bakin ƙofa ya tsaya cak sannan ya ce, domin samun farin cikin wasu dole ka sadaukar da taka farin cikin. Don haka idan ya kuma kira ka ce ya kashe su. Sultan? Suka ambaci sunansa da ƙarfi ko a jikin shi. Ya yi tafiyar shi ya bar su da mamaki. Yana shiga ɗakin ya zube a gado, zugi yake ji a ranshi. Shi kaɗai ya san yadda yake ji domin kuwa ji yake kamar ana hura mishi wuta a ranshi. Duk kewarta da yake sai da ya ji ta fita Kanshi duk da ya san dole sai ta shigo cikin wasan. Amma ta yi mishi shigar sauri, bai so haka ba. Ya so shi da kanshi zai ɗauko ta. Jin muryar Sandiya a gidan ya sa shi miƙewa da sauri ya fita. Yana fitowa ya buɗe mata hannu, da gudu ta shiga tana dariya. Alhamdulillah Sultan, komai ya tafi yadda ka shirya mun. Kuma ya baki katin gayyatar, sai dai don Allah kar a cutar da shi. Dan bayan umman shi ni ce mutum na biyu da ya yarda da ita. Idan aka cutar da shi zai zama ba shi da wanda ya yarda da shi. Sandiya, Fahad ya daka mata tsawa. Cikin kishi, juyawa ta yi tare da isa gare shi tana murmushi, sannan ta ce, Fahad, tabbas ni ce nake son ka, amma ko sau ɗaya baka taɓa buɗe min zuciyarka ba. Ga shi kuwa daga ganina ya buɗe min zuciyar shi. Ka san me yasa? Saboda shi yake so na, kai kuma ni ce nake son ka. Namijin da zai gaya maka gaskiyar shi ba tare da ya yi tunanin waye kai ba, shi ne abokin rayuwa. Duk da na san Sultan Bilal yana gab da rasa mulkin shi, a shirye nake na ƙarasa rayuwata da shi. Don Allah ka yi haƙuri, bai fi ka da komai ba sai kulawar da ya nuna mini. Na gode sosai. Sultan, ga katin, ba zan je ko'ina ba. Zan zauna a tare da shi har mai faruwa ya faru. Ƙura mata ido Ashraf ya cikin damuwa ya ce, idan kuma aka kashe shi fa? A sanyaye ta isa gaban shi cikin tsantsar ƙasƙantar da kai ta ce, Sultan ɗinmu mutumin kirki ne mai rama alkhairi a bayan sharri. Mutum ne da ya san darajar soyayya, sannan masani ne akan haƙƙin al'umma. Shi idan ya ƙyale shi ya yi tafiyar shi, har abada Sultan Bilal ba zai daina ɗaga darajar shi ba ko halin da ake ciki. Wasu ne suke kaiwa da komowa da kuma rashin abokiyar hira, shawara da abokiyar rayuwa. Ya taso bai san kowa ba sai mahaifiyar shi, dole ya yi rayuwa irin ta wanda bai san me yake ba. Idan Sultan bai manta ba, shi ma ya yi dogon rayuwa babu iyaye. Afuwan. Daga haka ta juya tare da barin gidan, sai a lokacin ta samu ƙwalla ya zubo mata. Tabbas ta faɗa son Bilal ba tare da ta ankara ba. Ta yi da na sanin zuwa wannan aikin. Ko da ta isa gida zama ta yi a ɗakinta. Ta fashe da kuka sai da ta yi mai isarta sannan ta shiga wanka. Don yau masarautar za su yi bikin zagayowar ranar haihuwar Bilal ɗin. Watsa min ruwan sanyi suka yi wanda ya sa ni sakin ajiyar zuciya mai mugun ƙarfi. A hankali na fara tuno abin da ya faru. Bayan mun fita daga tashar jirgin sama, abin da na sani, na shiga motar da aka kawo, daga nan ban kuma sanin abin da ya faru ba sai yanzu. Kallon ƙartin da ke kaina na yi cikin tsoro tare da fargabar abin da zai iya faruwa. Ba don yadda na gansu suna muzurai da ido, na yi imani cinye ni za su yi. Ƙarar buɗe ƙofa muka ji, na ɗago kaina. Turo keken aka yi suka shigo su biyu. Haɗiye yawun tsoro na cikin tashin hankali, sunkuyar da kaina na yi saboda irin kallon da Okshi ke min. Ta ƙiyayya ce da tsana. Cikowa ƙwalla suka yi, ban san zan faɗa cikin idona ya cika da ƙwalla, ban san zan faɗa cikin wannan tashin hankali ba. Da ba zan zo ba. Ga shi na kawo kaina cikin tashin hankali da bala'i. Kuka ne ya ƙwace min. Kau na ji kunnena da gefen fuskata sun daina aiki na wucin gadi. Sake kifa min wani marin suka yi, na faɗi daga kujera. Okshi ya ce, Bilal, ka sa ta ta yi magana, don wancan mara mutuncin ba bayyana zai yi ta daɗi ba. Ɗago ni Bilal ya sa aka yi, sannan ya koma inda Abla ke ta sharar barci ya ɗauke ta. Kyau ta yi mishi cikin kayan dark purple. Duk na firgita da juya yarinyar da yake. Ku kira min shi. Har suka kira shi da abin da suka yi da shi ina jin sa. Kuka nake sosai don na san na kaɗe har buzuna. Miƙa musu yarinyar ya yi sannan ya dawo gabana ya zauna. Kin dai ji da kunnenki ya ce kun jima da rabuwa. Shin da gaske ne? Kallon shi na yi idona cike da ƙwalla na ce i. Na yi haka ne don kare kimar shi, don ba daɗi na ƙaryata shi. Yana ganin kana mata sanya ne. Okshi ya tambayi Bilal. Ɗaga mishi hannu ya sannan ya ce ku shigo min da Dr. Fuad. Can ya shigo ya kalle ni sannan ya min allura. Tattara kayan shi ya yi sannan ya yi wa Bilal bayani, yana gama mishi bayani ya fita. Bayan wasu mintuna marin fuska ta Bilal ya yi sannan, me ye alaƙar da ke tsakaninku da Ashraf? A buge na ɗago kaina da ƙyar na ce mijina. Shiru duk wajen ya ɗauka. Sake mari na ya yi sannan ya ce kafin aure kun taɓa wani mu'amala? Girgiza kaina na yi sannan na fara magana. Shekarun baya mun sami 'yar matsala a lokacin yana fama da lalurar hauka. Nan na gaya mishi yadda komai ya faru sannan na ci gaba da cewa lokacin da Alhaji Nuhu ya zo zai aure ni, ni kuma ba na son shi, shi ne Ashraf ya ba ni shawarar na zo gurin shi a ɗaura mana aure. Gani ya wakilce shi, ni kuma Imam ɗin masallacin ya wakilci iyayena, kuma aka ɗaura auren. Don haka ba na tunanin
Ashraf zai aikata mugu. Daga nan dai na ɗauke wuta, na shiga barcin buguwa. Bilal, to tunda ya ce ba sa tare mu kashe su mana. Wani irin kallo Bilal ya yi mishi sannan ya miƙe tare da faɗin. Ɗakin har ya isa. Wani irin kallo Bilal ya yi mishi sannan ya miƙe tare da barin ɗakin har ya isa bakin ƙofa kar wani abu ya samu uwar da ‘yar. To, sai da Ukshi ya tabbatar da ya ji ƙarar motar Bilal sannan ya ce, ku saka ruwan ƙanƙara ku zuba mata har sai ta farka. Sannan yarinyar kuma ita ma a tsoma ta cikin ruwan. To suka amsa mishi sannan ya fita shi ma sannan suka shiga aikinsu. A kan jaririyar ce suka kasa yin komai sai tausayinta ya kama su. Ni kuma suka shiga cin ubana kamar Allah ya aiko su. Jiki a mace Sandiya take shiryawa da kayan da Bilal ya bata. Kalar golden sai whiter gold wanda aka yi mix ɗin shi da diamond. Light make-up ta yi sannan ta fito daga gidansu. Ta samu motar da za ta kai ta masarautar. A hankali take tafiya har ta isa gurin motar. Buɗe mata direba ya yi ta shiga ta zauna. Riƙe purse ɗinta ta yi tana kallon gefen titi tare da jin babu daɗi. Sai dai ba ta jin za ta iya barin Bilal a wannan lokacin. Kuma ta san ba ta da ikon dakatar da shi, da za ta iya dakatar da shi. Har suka isa tana zancen zuci a hankali take takawa kamar wata ɗawisu. Har ta isa gurin da ake taron daga nesa ta hango Bilal tare da manyan mutane. Lokacin da Okshi ya fito aka sanya shi a mota ya shiga ya zauna sannan suka nufi hanyar da zai kai su masarautar. Tsayawa suka yi a traffic jam kafin su bar gurin aka yi 'yar hayaniya. Bai damu ba ya ci gaba da kallon jaridar hannun shi. Sai da ya ga tafiya ta ƙi ci ta ƙi cinyewa ya ɗago zai magana. Ya ga suna shirin barin garin baki ɗaya cikin faɗa ya ce waye ne? Ba a kula shi ba ya sake magana ya ji shiru. Leƙawa ya yi idanun shi ya sauka a fuskar. Masifa take sosai tare da cewa gobe za ki bar sashin nan. Wannan haukar har ina? Kin zo kin zuba min ruwan lemo a kayana, in ji Malika. Ji ta yi an buɗe ƙofar banɗakin. Ɗagowa ta yi za ta yi magana aka rufe fuskarta da wani hankicif dole barci ya gaba da ita. Lokaci na ta tafiya babu Okshi babu umman shi. Don haka ya sa aka shiga neman su. Magana na gaskiya babu su babu labarin su. Abin nufi an sace su kenan kut. Lokaci guda aka hana kowace mota fita daga gidan. Aka shiga neman su lungu da saƙo na gidan. Wayar Bilal ce ta yi ƙara bai cikin nutsuwa amma dole ya buɗe. Ko me zai gani? Ya ka ga wasan? Ya tafi yadda ka tsara ko a sake buga wani? Ni ban damu da uwar da 'yar ba saboda hankalina baya tare da su. Kawai abin da na sani hari na yana kan mahaifiyarka da na hannun damar ƙabila. Bai damu da ya duba saƙon ba kawai yana tsaye sai masifa yake wa masu kula da tsaron gidan. Ta ya kuna zaune za a zo a sace mutane ba tare da kun duba shiga da fitar mutane ba? Wallahi idan wani abu ya samu mahaifiyata sai na saka an datse muku kai. Sake turo mishi saƙo aka yi, kai bar damun mutane da haushi. Mahaifiyarka tana hannuna amma kafin nan ka fara duba email ɗinka da kuma WhatsApp ɗinka ta yiwu abin ya ba da citta. Sam bai saka ranshi ya duba saƙon ba don haka bai tunanin saƙon mai muhimmanci ne ba. Ya dai ci gaba da bala'iranci tare da alƙawarin sauke kawunan kowa in dai babar shi. Kira ne ya shigo wayar cikin masifa ya ɗaga ya ce, "Hey Sarkin Jordan, easy, ba dai mamanka kake nema ba, tana hannuna. Ita da Ukshi yanzun ka duba wayarka za ka ga bidiyo ya haɗu da kai," ya faɗa da ƙarfi. Kar ka ɗaga min murya don ni na fi ka hauka. Kana son mahaifiyarka a raye kuwa? In dai kuwa haka ne to kuwa baka san yadda ake kula da ita ba domin na ɗauki bidiyo na turo maka. Kai banza mai garkuwa da mace mai rauni. Ai ni renonka ne ƙaramin tantiri ni ba faɗa nake so ba. Don maganar da muke ciwon kai yake sa ni. Ka ajiye mulkin da kake kai ni kuma zan sake maka mahaifiyarka. Wallahi sai na kashe matar da 'yar. Dariya sosai Ash ya yi sannan ya ce, ji banza kashe su. Ba iya kashe su zan yi ba. Zan gwada rigarka na ga yadda yake ko shi ma na gwada. Dariyar rainin hankali ya saka mishi sannan ya ce, ka gwada mana idan ya dame ni. Sai dai ina maka albishir da a buɗe jakar take ƙofar shiga masarautar. Kashe kiran ya yi Bilal kamar mahaukaci haka ya koma sai ihu yake. Da gudu ya nufi bakin ƙofar fita a masarautar yana zuwa ya hango jakar ƙasa. Isa gurin ya yi ya sa aka ɗauko jakar ganin yadda jini ke sauka a jikin jakar ya sa shi neman zubewa a ƙasar. Sai da aka tare shi kau da kanshi ya cikin mugun tashin hankali ya ce,
Ku buɗe jakar. Ƙirjin shi banda dokawa babu abin da yake, don ji yake duk wani taku masu buɗe jakar ji yake suna tafiya da zuciyar shi. Lokacin da suka isa kuwa, cikin hanzari ya ce, "Ku dakata." Cak suka tsaya, duk suka juya suna kallon shi. Ƙara wayar shi ya ga saƙo.
Haba mazaje, wannan ba girman ka ba ne ba. Har ka karaya da wuri haka, ka ajiye komai mu yi magana. Cikin girman kai ya faɗa da ƙarfi, "Wallahi ba ka isa ba. Ku buɗe min jakar." Ƙin kallon jakar ya yi tsabar tsoron abin da idanunsa zai gani, ya ƙi kallon jakar. Suna cikin buɗewa Ashraf ya kira, kamar ba zai ɗauka ba ya ɗauka a masifance. "Kai, idan na kama ka sai na shayar da ƙasa jininka, ni kuma na maka alƙawarin idan ka kama ni zan tsaya ka shayar da jinina ga ƙasa." Cikin wani irin izza Ashraf ya maida mishi maganar. Shi ma Bilal cike da alfahari ya ce, "Lallai sai na wulaƙanta ka." Dariya Ashraf ya yi sannan ya ce, "Idan ka kama ni, ni ma zan yi alfahari da haka. Idan ka isa ka kama ni. Tabbas sai na gigita rayuwarka," in ji Bilal. "Ba za ka iya ba, matarka za ta gaya maka. Wannan kuma matsalar ka ce." Kashe kiran ya yi sannan ya karɓi key mota da gudu ya fita daga masarautar. Kiran shi Ashraf ya ɗauka tare da cewa, "Kana wasa da rayuwarka," in ji Bilal. "Ai ni da haka na taso. Amma ina taya ka da murna, ai da ka tsaya ka ga meye a cikin jakar. Ai za ka gidan da kuka ajiye ta ko? To ai ba damuwa. Don Allah ka ƙara gudu. Wai kai waye ya tsaya maka? Akwai wani ne bayan Allah? Ai ni ba ma komai sai na nemi dacewa, kuma shi ya tsaya min, shi ya sa na zuba maka ido. Ka gama tsula tsiyarka kai da wancan na keken guragun. Ni ma yanzu lokacina ne, kuma sai na tsuma tsiyar da ta dama taka. Sai na keta alfarmarka. Sai na saka ka buƙaci mutuwa da rayuwa kamar yadda kuka taɓa ni, sai na hana ka sukuni. Mu buga wasan nan da sati ɗaya mu ga waye zai tashi da silifa. Waye zai tashi da sifili." Kashe kiran Ashraf ya yi, Bilal sai huci yake. Yana isa gidan ya samu masu kula da gidan duk suna kwance kamar an bugar da su. Yana shiga ɗakin da Safina take ya samu ba ta nan, sai jini da ya ɓata cikin ɗakin. Shi ma sabida ya ga gawar mutanensu har su biyar an musu kisan wulaƙanci. Zubewa a ƙasa ya yi tare da fasa ihu, idanun shi sun kaɗa jajir. Damƙe gashin kanshi ya yi tare da lumshe idanun shi da ƙarfi. Da sauri Fahad ya watsar da kayan kan tebul ɗin. Aka ɗaura jaririyar da ba na tsammani tana raye. Ni kuma ya wuce da ni ɗakin shi ya kwantar da ni sannan ya dawo kan yarinyar. Dan Dr. Fahad ya duƙufa ceto rayuwarta. Kallon uku shi ya yi da Malika wanda suka yi wiki-wiki da idanu. Ƙyat idan aka ce musu za su zura da gudu. Kallon gefensa ya yi inda aka tara ruwa mai yawa. Ya rasa kalar azabar da zai yi wa Safina don ya huce. Godiya ya yi wa Allah da ya isa a kan lokaci, ba su ida niyya na shiga rigar shi ba. Amma sun shiga lahira, amma sun sheƙa lahira. Abin da ya faru. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.